Sulhu alheri ne, to da aka yi shi kuna gani duk kowa ya zama muna wuri guda, ba wanda ya fita. Saboda haka wannan taron da aka yi alheri ce mi fi sabilillahi, kuma mun tabbatar da duk inda aka yi sulhu Allah subhanahu wataala ya bada dama a ci gaba da sabu, za a samu nasara. Kada mu rarrabu. To ba mu rarrabu ba, mun dawo wuri guda, Allah subhanahu wataala insha Allah zai ba mu nasara. Kuma muna kira ga jama'a, irin yawan zage-zage da miya da ake yi, to ga siyasa in ma mutum ɗan adam musulmi ya samu matsala a rayuwa, wahala, me ya kamata yi? Istighfari. To Zamfara mu ci gaba da istighfari, Allah zai gyara mana. Irin abu ya tashi ana ɓace-ɓace, mutane sun ga irin har dai wayoyi da ake yi. Da mutum ya ɗauki waya ya ga an zagi wani, ya harba nan ya harba can, to akwai alhaki. Saboda haka mutane su kiyaye. A yaɗa alheri kuma a faɗi alheri. Wanda mutum musulmi bai cika mai imani ba sai in ya so abin da yake so ma ɗan uwan shi akan shi. To haka annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk in mun bi abin da annabi mu ce muna yi, za mu samu nasara duniya da lahira. To a taƙaice ba masallatai ɗai za mu yi ba, duk muka je wajen campaign da malamanmu da 'yan siyasa duk almajirai ne. Duk inda muka za a yi wannan wa'azi kuma mu kira mutane su ba mu goyon baya a samu nasara. Mu tabbatar da duk inda aka yi sulhu Allah subhanahu wataala ya bada dama a ci gaba da sabu, za a samu nasara. Kada mu rarrabu. To ba mu rarrabu ba, mun dawo wuri guda, Allah subhanahu wataala insha Allah zai ba mu nasara. Kuma muna kira ga jama'a, irin yawan zage-zage da miya da ake yi, to ga siyasa in ma mutum ɗan adam musulmi ya samu matsala a rayuwa, wahala, me ya kamata yi? Istighfari. To Zamfara mu ci gaba da istighfari, Allah zai gyara mana. Irin abu ya tashi ana ɓace-ɓace, mutane sun ga irin har dai wayoyi da ake yi. Da mutum ya ɗauki waya ya ga an zagi wani, ya harba nan ya harba can, to akwai alhaki. Saboda haka mutane su kiyaye. A yaɗa alheri kuma a faɗi alheri. Wanda mutum musulmi bai cika mai imani ba sai in ya so abin da yake so ma ɗan uwan shi akan shi. To haka annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk in mun bi abin da annabi mu ce muna yi, za mu samu nasara duniya da lahira. To a taƙaice ba masallatai ɗai za mu yi ba, duk muka je wajen campaign da malamanmu da 'yan siyasa duk almajirai ne. Duk inda muka za a yi wannan wa'azi kuma mu kira mutane su ba mu goyon baya a samu nasara.
Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Yamma! Sulhu!
Alheri ne.
Sulhu!
Alheri ne.
Sulhu!
Alheri ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sabon gwamnan 2027.
Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, yayana Alhaji Mahmud Ali Shinkafi Dallatun Zamfara, mai girma sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, kuma sanatan mu na shekara ta 2023, Malam Jamilu AA Masa, da sauran 'yan uwa da ke nan, Aminu Papa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk bayanin da zai yi, magabata sun riga sun yi bayani. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah nuna mana Asiwaju da Shettima sun ci zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya na shekara ta 2023. Allah nuna mana gwamnanmu da sanatocinmu da rep, Allah ya sa sun dawo bisa karagar mulki. Allah kai ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.